Assalamu alaikum jama'a, barka da warhaka, da fatan kun wuni lafiya. A yau za ku ji muna ɗauke da labarin yadda sojojin Kaduna suka kashe ƙasurgumin ɗan fashin nan Kacalla Gudau, da kuma sauran yadda sojoji suka samu nasara akan ɓarayin daji, da kuma labarin matakin da gwamnati ke so ta ɗauka akan ta yadda za a tsaida sace-sacen shanu a cikin daji, da kuma yadda aka asarar rayuka da ambaliya tsakanin Najeriya da Nijar. Amma jama'a, kafin faɗa cikin labaran kai tsaye, don Allah idan wannan shine farkon zuwan wannan channel ɗin tamu mai albarka, don Allah ya taimaka a danna alamar ƙararrawa, subscribe, domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. An kama 'yan fashi 13 a Zamfara. 'Yan sandan jihar Zamfara ta Najeriya sun ce sun kama mutane 13 da ake tuhuma da zama 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane da sauran jinsin miyagu. Rundunar ta ce ta samu nasarar yin kamen ne a ƙoƙarin da take yi na kawar da ayyukan ta'addanci a jihar. Mai magana a yawun rundunar 'yan sandan a jihar Zamfara, SP Muhammad Shehu, ya ce an kama su ne a sassa daban-daban na jihar tsakanin ranakun 11 da kuma 14 na watan Disamba. Ya ce daga cikin waɗanda aka kama har da su sanannun 'yan fashin daji waɗanda aka kama ta amfani da bayanan sirri. Yadda gwamnatin Kaduna ta kashe ƙasurgumin ɗan fashin daji. Gwamnatin jihar Kaduna a Najeriya ta ce ta tabbatar da kashe wani ƙasurgumin ɗan fashin daji da ya yi ƙaurin suna wajen kai hare-hare da satar mutane a yankunan Kajuru da Kaciya da Chikun. Gwamnatin ta ce an kashe Kacalla Gudau ne bayan wani yunƙuri da mayaƙansa suka yi ƙarshen mako na kai farmaki kan sojojin Najeriya da suka hana su saƙat a baya-bayan nan. Kwamishinan harkokin cikin gida da tsaro a jihar ta Kaduna, Samuel Aruwan, ya yi wa BBC ƙarin bayani game da wannan nasara da ƙarin tsaron da dakarun tsaron ƙasar suke samu game da ɓarayin. Ɗaruruwan mutane suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a Najeriya da Nijar. Wani sabon bincike da aka yi ya gano cewa matsalar sauyin yanayi ta haddasa mamakon ruwan saman da aka riƙa yi, wanda ya haifar da ambaliya a sassa daban-daban na Najeriya da maƙwabciyarta Nijar, lamarin da ya hallaka ɗaruruwan mutane. Matsalar ambaliyar ta bana ta kasance mafi muni a tarihin ƙasashen biyu na Afirka ta Yamma. Rahoton na Ƙungiyar Duniya ta haɗin gwiwa da ƙwararru kan yanayi World Weather Attribution ya ce tsananin ruwan sama da aka samu na damuna da kuma sakin ruwa daga madatsu su suka haddasa ambaliyar. Masu binciken sun zartar da cewa sauyin yanayi ne kusan kacokan shi ya haddasar da matsalar. Kusan mutum miliyan 1.5 ne ambaliyar ta raba da muhallinsu, dubban gidaje suka salwanta kuma aka yi asarar amfanin gona mai yawan gaske a ƙasashen biyu. Gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da shirin maƙalawa dabbobi ɗankunne mai amfani da fasahar zamani. Ɗankunnen zai taimaka ne wajen sanin tarihi da bayanai da suka shafi dabba da kuma bin ladabinta duk inda take. Gwamnatin ta ƙaddamar da shirin ne tare da haɗin gwiwa da ƙungiyoyin makiyaya da nufin magance matsalar satar shanu da inganta kasuwancinsu gida da wajen Najeriya. Gwamnatin Najeriyar ta bayyana cewa lokaci ya yi da ya kamata a cusa fasahar zamani a cikin harkar kiwo ta yadda za ta ci gajiyar ci-gaban da ake samu. A cewar gwamnati, zai taimaka wajen magance matsalolin da makiyaya ke fama da su ƙasar, musamman satar shanu da rashin rumbun bayani a kan dabbobi. Zai taimaka wajen fito da tsare-tsare na inganta harkar kiwo da fataucin dabbobi ko noma da sauran abubuwan da suke samarwa.